Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma shirye-shiryen tarar wata mai alfarma? To Allah dai ya sa muna da rai da lafiya da za mu gan shi lafiya, kuma Allah ya sa muna cikin bayan da za su zama ‘yantattu a cikinsa. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya karɓi ibadanmu, ya sa mu gama lafiya. To kamar da yadda kuka sani bisa al'adar novel, idan azumi ya zo mukan haƙura da karatu saboda mu fuskanci ibada gaba ɗayanta. To, ga labari mun ɗauko a tashoshinmu duka biyu, kuma labarin nan ko rabi ba mi ba. Shin me kuke gani? Mu dakata daga inda muka ɗauki azumi har zuwa sanda za a sha ruwa sai mu ɗora? Ko kuwa kuna ganin cewa mu ci gaba da karatunmu a cikin azumi? Sai na ji daga gare ku. Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 10. Ina ta ɗago ido ta dube ni, wasu hawaye suka zubo mata irin masu zafin da ke nuna zafin da zuciyar mutum ke ciki. Ta ce ki yi haƙuri Abu, na yi alƙawari, na daina aibata Sa'idu, amma ƙiyayya shi a zuciyata har abada ne. Zan yafe mishi rana ɗaya ne, ranar da kika yafe mishi, amma idan har biki yafe mishi ba, har abada ba zan yafe mishi ba. Da sauri na ce ni inna me zai min in ki yafe mishi? Na rantse da Allah ko me ya min da wanda na sani da wanda ban sani ba na yafe mishi. In nake ma ki yi haƙuri ki yafe mishi. Yoni me baba Sa'idin zai min in kasa yafe mishi? Babu inna, yana da wani matsayi na musamman a zuciyata. Tunda kuma ba za ki gaya min laifin da ya miki ba, to ki yafe min musun da na yi miki ɗazu. Hawaye ya ƙara zubo mata masu gudun gaske. Ta kamo ni ta rungume a ƙirjinta, hawayenta na sauka a gadon bayana. Sannan ta ce na yafe miki kyauta, na yafe miki. Ke ma ki yafe min ɓacin ran da na saka ki tun kina mitsitsiyarki. Dole ce ta sa ni yin haka. Na yi na yi in yafe mishi na kasa. Na yi ƙoƙarin manta laifin da ya min na kasa Abu. Ki ci gaba da yi min addu'a. Allah ya kawo min sauƙi a cikin al'amarina. Allah ya bayyana min Nuratu. Washe gari da safe tun ƙarfe 9 na yi wanka, na shirya cikin riga da wando na Pakistan ruwan shanshan bali. Na yafe jikina da yalwataccen mayafinsu. Kayan ba su da ɗan kwali, don haka na sa riban shi ma purple na ɗaure gashina a tsakiyar kaina. Na bi 'yan leɓena da lip balm mai santsi, sannan na feshe jikina da body spray mai daɗin ƙamshi. Na fiddo kayana daga ɗakin Inna Dubu, na ware rabi na ce ta raba duk wanda ta ga ya dace a cikin gidan da kuma maƙwabta. Na ciri turmin atamfa Holland guda biyu na sa a leda. Na ce da inna zan je na kai wa yaya Halima. Sai a lokacin na nemi wayata don in sanar da su Iftal cewar na iso gida lafiya, amma na neme ta ko sama ko ƙasa na rasa ta. Sai daga baya na tuno ashe na baro ta ne a cikin lokar Aziza. Na ji raina bai min daɗi ba. Karo na farko na ji haushin kaina tare da tausayin wanda ya siya min wayar. Saboda duk yadda ya so da in riƙe ta naƙi. Gashi a yanzu muryar shi kaɗai nake son ji amma babu dama. Don kwana ɗayan da na yi a cikin gidan babu Imran, ji nake kamar bani da lafiya. Haka nan gangar jikina ma jinta nake kamar ba tawa ba. Na wa inna sallama da zumar zuwa gidan yaya Halima. Ina tafi a gefen titi da ƙyar tsarabar da na yo mata a leda. Na karya kwanan layinsu da zai kai ni ƙofar gidan. Sai na ji ƙarar hon ɗin mota a bayana. Ban jiyo ba, haka ban rage takuna ko na ƙara ba. To akan me zai ishe ni da hon? Kazalika mai motar bai fasa kwarara min hon ba. Shi kansa hon ɗin ba irin mai gigita mutum ɗin nan ba ne. Irin wannan mai sanyin ne, haka nake jin sa a kunne na kamar ana kaɗa sarewa. Ko kuma na kunnen ne kaɗai oho. Tafiya nake cikin nishaɗi babu abin da ya dame ni. Sai na ji an gogi jikina da hancin motar. A wannan karan ma ban jiyo ba, amma raina ya matuƙar ɓaci. Sai na ji an kashe motar an fito an maida ƙofar an rufe. Na sa kai zan shiga gidan yaya Halima kenan, sai na ji an kama bakin gyale na an finciko ni da ƙarfi, wanda hakan ya sanadiyar faɗuwar leda da ke hannuna. Cikin murya mai cike da fushi, ginshira, da matsananciyar ƙasai ta ce shin ke wannan uwar miskilancin wace ce ne? Na limshe ido cikin murmushi. Duk da ban jiyo ba na san babu mai wannan ƙamshin, murya mai garɗi, kazalika kama gyalena a cikin garin Gwarzo gaba ɗaya sai ya im. Cike da shagwaba gami da jin daɗin zuwansa da ba zai kwatanta a cikin zuciyata ba na ce kai ya im, kai da ka kusa kashe min dodon kunne fa. Ya ƙura min ido cike da tuhuma, kamar a rana ya fara ganina. Ba zan iya jure kallon ba, don haka na yi murmushi kawai na kawar da kaina. Wannan kallon haka ya im, na sake ne? Ya ce gaya min, me dalilin ki na tahowa ba da sani na ba? Na ce to ka sakar min gyale mana, mu fa nan a ƙauye muke, ba mu saba ganin namiji ya riƙe mace ba.
Ya ce, ai har rungumar ta za ku ga an yi idan har ba ku bani matata ba. Ya saki gyalen nawa yana faɗin, tukunna ma da izinin wa kika taho, Zainab? Na yi dariya da ta fito da fararen haƙwarana kamar ƙanƙara. Mulkin mallaka irin na Ya'im yana bani mamaki. Yana magana kai ka ce already an ɗaura mana aure ne. Wannan ina jin idan an yi auren numfashi ma sai ya min izini. Na ce, yanzu dai mu shiga cikin gaida yayata, sai ka bani query ɗin naka in cike. Wannan irin baƙo haka unexpected? Daga zuwa na jiya jiyan nan? Ko gumin gajiyar mota fa ban gama tsanewa ba. Kamar wanda na ciyo bashi na gudu? Ya gyara zaman hular shi a gaban goshin shi ya gyaɗa kai. Na ga ya mun wani irin kyau da kwarjini. Babu laifi, ai sai in miki tausa. Ni me amfani na? Ba bautar Allah da bautar ki ba? Ya ce yana mai durƙusa don rage tsawon shi kada ya bugu daga jeriyar ƙofar gidan. Ya Halima na surfan masara muka yi sallama a tare. Ta aje ta ɓarya a cikin turmi tana tafa hannuwanta. Oyoyo abin inna, saukar yaushe? Da sauri ta yi wa Imran shimfiɗa da sabuwar tabarmata tana faɗin, kamar Imran ɗin Alhaji Sa'idu ko? Na jawo kujera ya tsuguna na zauna ina faɗin shi ne, sai kawai muka ɓarke da hira. Ya Imko bai tofa mana baki ba, yana dai gefe yana ta amsa wayarsa. Cikin raɗa ta ce min, sirikin namu kenan, Zainab. Na gyaɗa mata kai ina murmushi. Cikin ɗan lokaci ta cika shi da abinci. Dama yaya Halima ba daga nan ba wurin hidima da baƙi, balle kuma a ce nawa ne. Yana daga cikin abubuwan da yasa nake shiri da ita. Duk wanda na kawo gidanta tana son shi, ba ta gajiya da hidima da shi. Duk da dai ta wani fanni sun haɗa dangi da Hajiya Sa'a. Ya rufe waya suka gaisa, yana cewa ta yi haƙuri rogonta kawai zai ci, don ya tsaya a Kano ya ci abinci kamin ya iso, don haka a ƙoshe yake. Da na suka ɓarke da hira, kai ka ce dama can sun saba. Inda ya fahimci Halima mace ce mai sauƙin kai da saurin sabo. Don ko saka ni baya yi a cikin hirarsu, har yana gaya mata ya sanya ranar bikin mu sati 2 masu zuwa. Halima ta yi dariya tana faɗin, ina ka taɓa jin miji ya sa ranar aure ba tare da iyaye ba? Mu kan ba mu shaida ba, kuma sati 2 ai yayi wuri. Zuwa lokacin ai ban ɗauki adashina ba. Dan na yi alƙawarin idan auren Abu ya tashi, bamba uku zan sai mata. In kuma wanke waɗancan kwallayen na ɗaki na in ƙara mata, dan saboda ita nake ajiyar su. Ya dariya ya ce, ki hutar da kanki, kuma ki yi amfani da adashinki ta wata hanyar daban. Na yi miki alƙawarin kawo miki bamba 12 ki bata da hannunki. Ya koma maganar rogo, wanda da kyar in ba santi yake ba. Yana gaya mata amfaninsa a jikin ɗan adam da irin rawar da yake takawa wurin buɗe ƙashi. Ta ce, halakai likita ne Imran? Ya ce mata, eh mana. Na yi saurin cewa a'a, civil engineer dai. Masu yi mana ginin tituna, gidaje, masana'antu, tsarin filaye da dai sauransu. Kin gane ai. Yara ne ya ce, to kin ƙaryata ni kenan? Na girgiza kai da sauri na ce, a'a, ban ƙaryata ka ba. Gyara maka dai nai. Gara dai ka ce kai likitan injin gine-gine ne. To a nan ne zan yi shiru, amma ba na 'yan adam ba. Dukkan mu muka yi dariya. Na miƙe na bata atamfofin da na kawo mata. Ta yi ta godiya. Imran ma aje mata rafar kuɗi da ban san adadinsu ba. Muka yi mata sallama, sai addu'a alheri take ta kwarara mana. Da wata addu'a wai Allah ya sa baɗuwar haka a ɗauke ta yi min wankan bangalin jaririn Imran. A tsoro ya tare ni wai sai na ce amin da addu'ar Halima. Na yi murmushi na ce, to Imran, Allah ya nuna mana. Ya limshe ido. Kafin ya buɗe na yi hanzarin sunkuyawa ta ƙasan hannuwansa na fice. Shi kuma ya biyo bayana. A motar shi muka ƙarasa ƙofar gidan. Mun tsaya daidai malam ya dawo daga gona yana ƙoƙarin shiga gida. Jin ƙarar mota ya sa shi dakatawa. Ya juyo yana kallon mu har muka fito. Da alama bai gane Imran ba. Dan na ga alamun sauyawa da fuskar shi ta yi. Imran ya zube a gabansa yana gaishe da shi da fuska irin ta surutaka. Muryawa nake ji kamar Imrana? Ya ce, ni ne malam. Ya buɗe baki da mamaki. Imrana, kai ne ka zama babban mutum haka? To ai ni fushi nake da kai, dan baka son zumunci. Rabona da kai tun tafiyar Faruk. Ka kyauta kenan? Ya ƙara dukar da kai yana murmushi. A yi haƙuri malam. Ni ɗin bana zama ne, ko da yaushe ina can Abuja wajen aiki. Yanzu haka ma na zo hutun ƙarshen shekara ne, shine na biyo Zainab. Kunya ta kama ni irin wadda ban taɓa ji ba ta malam. To amma shi malam ɗin bai ɗauki komai a ransa ba. Ya ci gaba da faɗin, za ka yi mana kwana 2 kenan, idan har kana so ka wanke kanka daga laifin da kamun. Ya ɗaga kai yana murmushi. Kwana 3 ma zan yi, don sai Asabar idan Abba ya zo za mu tafi tare. Malam ya ce, kai amma na ji daɗi. Ko ba komai za ka ɗebe min kewar Umar Faruk. Na ji daɗi ƙwarai. Ya yi saurin cewa ai shi ma Farukun ya kusa dawowa. Ko jiya mun yi waya da shi. Ya samu aiki ne da kamfaninsu na kwamfuta. Amma ya ce zai bar su ya dawo cikin ɗan lokaci. Malam ya ce, ka ji mutumin kawai. Daga zuwa karatu sai ka bige da neman aiki? To waɗannan gonakin da ya bar min fa, ni kaɗai zan nome su? Imran ya yi dariya. Ai ko Faruk yana nan baya noma.
Malam ya ce, wa ya gaya maka? A rana ɗaya Faruk sai ya nome kunya 10. Jarumi ne kuma namijin gaske. Da ya fara karatu ne ma a garin ku kuka mai da shi sahorami. Ko kunya ɗaya idan ya dawo baya iya nomewa. Saboda irin cimarku da babu sinadarin ƙarfi a cikinta. Gaba ɗaya muka yi dariya har shi. Ya nuna ni da yatsa. Ita kuma wannan sarkin hidima ina ka tsinto ta? Daga zuwanta ko huta ba ta yi ba ta hau yawon raba tsaraba. Na yi murmushi na shige ciki. Ina jin yana cewa a bakin hanya na hango ta tana ta yanga. Na leƙa ɗakin inda na sanar da ita dawowata. Ta ce min abincin rana na yana nan a kicin ta kife min shi da ƙwarya. Na shiga ɗakin inna dubu ina cewa ta kawo mukullin ɗakin Faruk, Imran ne ya zo. Na ji kuma yana ce da malam kwana zai yi. Inna dubu ta dube ni sosai. Ta ce, Abu, wurin wa Imran ya zo, alhalin Faruk baya nan? Yadda ta tsare ni da ido kamar wata 'yar jarida sai ta yi mugun bani dariya. Ni ma ban sani ba inna, amma a cewar shi wai ni ya biyo. Jikinta ya sanyi ƙwarai. Ta fido mukullan ta miƙa min ba tare da ta ƙara yin magana ba. Na aika Zulkifili na ce je ya share ɗakin. Na ɗebo turaren bakur na zuba a cikin garwashi, na bashi na ce ya sa a ɗakin. Cikin sauri na ɗora sanwar tuwon dawa miyar karkashi, na gumbuɗa mata daddawa da barkono da gishiri, babu ko ƙwayar magi. Abu, wannan wace irin miya ce? Ina Rakiya da ke gefe tana tuyar wainan masa ta ce tana kallon ruwan miya cikin mamaki. Ba tare da na jiyo ba na ce, me kika gani inna? Ta ce, yo gani ne kin narka mata daddawa da tafi ƙarfinta. Ga kuma wani uban barkono kin zuba. Waye zai ci wannan miyar cikin kwanciyar hankali? Na yi murmushi kawai na ci gaba da kaɗa miyata ba tare da na amsa mata ba. Ta sake cewa, wai wa zai ci ne? Na san dai ke ba kya cin karkashi. Tambayoyin nata suka ishe ni, kuma ni na tsani tambaya, musamman akan abin da babu ruwanka. To amma wannan babba ce, sai na ce miyar Imran ce. Amma kuwa kin cika muguwa, maruwaciya, kuma wadda bata iya karɓar baƙo ba. Na saki baki ga lala da mamaki ina kallanta. Na ce, karkashi da dawa ba abinci ba ne da na taso na tara ana ci a gidanmu? Ita ma ta ce min duk abincin da ke gidan nan? Ga shinkafar da innaki ta dafa yanzu nan da miyar kifi. Ga kuma masa da taushe ina soyawa. Ki rasa abin da zaki bashi sai wanda zaki tozarta kanki? Me ya kawo tozarci inna Indo? Abin da ba ni na kira shi ba? Gidanmu ya zo, don haka zan bashi irin cimata ne. Idan zai ci ya ci, idan ba zai iya ba ya je ya siyo irin wanda ya saba. Ta yi murmushi ta ce, Abu kenan, ta wani fannin kina burge ni. Bayan na haɗa komai na shiga bayi na watsa ruwa kamun tuwo da miyar su gama nuna. Na zuba doguwar riga shuɗiya ƙirar Bahrain, na fesa jikina da turaren amu-amu. Na yafa gyalen rigar na shirya tuwon samandagare na da tsakar rana a tire na ɗauka ne ɗakin yaya Faruk inda aka sauƙi Imran. Kwance yake yayi ɗaiɗai a gadon Faruk yana ta sharar baccinsa cikin gajiya da kwanciyar hankali. Ya rungume filo. Ilahirin ɗakin ya gauraye da tabbataccen ƙamshinsa na turaren Eternity Moment. Sai na samu kaina da tsayawa ina ƙarewa yaya Im kallo. Komi na halittarsa ya yi daidai, ya kuma dace da inda Ubangijin halitta ya ajiye shi. Idan aka juya ta ɓangaren halayya kuma, Imran dattijo ne mai shekarun ƙanana. Haƙuri da juriyarsa ke sa ina ƙara son sa a kullum. Abu ɗaya ne yake sawa in ga fushinsa, idan su Aziza suna magana samarina a gabansa. Amma bayan wannan, komai nawa ɗaukar shi yake da sauƙi. Dan a cewar shi har yanzu ƙuruciya bata sake ni ba, shi yasa yake haƙuri da dukkanin halayyar da nake mishi. Ni kaina na san idan na sa'a auren Imran, zan zamo daga cikin mata masu sa'a a duniya. A hankali ya buɗe ido, wataƙila jikinsa ne ya bashi akwai mutum a kansa. Muka zuba wa juna ido na tsawon lokaci, kamun mu yi wa junanmu wani irin murmushin ƙauna. Ya miƙo min hannu da nufin in kama shi in miƙar da shi zaune. Na basar kamar ban gane abin da yake nufi ba. Na aje tiran akan ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke gaban gadon, wanda galibi Faruk yake cin abinci da yin rubutu a kansa. Ya miƙe ya zauna. Zai kamo hannuna da na aje tiran na saurin janyewa ina faɗin, me haka? Ya rosa yadda kai tare da shigar da ƙwayar idonsa ciki sosai. Ƙafafuna suka soma neman kaya da ni. Shi kansa ya lura da rawar da jikina ke yi. Nan take hanzarin sakin hannuna yana faɗin, ki yi haƙuri. Imran ɗin ne is in love. Da sauri na juya zan fita. Har na kai bakin ƙofa ya ce, Zainab. Na dakata amma juyowa ta gagara. Ya ce, je ki kawo min brush ɗinki zan wanke bakina in ci abinci. Ban taɓa jin inda wani ya yi amfani da brush ɗin wani ba, amma ban yi magana ba. Na je na ɗauko har da makilin na kawo mishi. Ya ce, to na gode. Mamaki ya kama ni, na ce, Imran baka ƙyanƙyami ne? Ya yi kamar bai ji ba, ni kuwa na sake maimaitawa. Ya zubo min ido kawai. Na ce, ya Im, tambayar ka fa nake. Da alama na dame shi, alhalin shi ɗin abin bai dame shi ba. Ya dube ni yana faɗin, kina so ki sani? Ina ƙyanƙyamin ki ko bana yi? To matso sai in gaya miki. Na yi hanzarin killace bakina tare da zuba mishi tuwon a cikin plate na tura mishi. Ya matso ya ɗiba a cokali. Ya dube ni yana faɗin, buɗe bakinki ki fara ci ko na samu tubarraki. Da na hantar ciki na ta kaɗa.
Dan in za a matsa ko bakina ba zan iya sa tuwon ba, balle ya wuce maƙogwarona. Dabara ta faɗo min, na ce tunda kana zargin zan sa maka magani ba, ai dole ka ce in fara ci. Yayi wani irin murmushi ya ce ke kika dafa kenan. Lallai ashe ina da matsayi. Magani kuma dan Allah idan akwai bita zaizai ki sa min. Ya kai lomar bakin shi yana taunawa. Ya limshe ido ya haɗiye, ya sake kai loma ta biyu. Na ce mu ba mu da maganin bita zaizai. Dan ba so muke duk inda muka shiga miji ya dinga bin mu ba. Sai namijin ta ce. Ya ce ki ce ɗin mana, ko menene ki ce ki ga in ban aikata ba. Kamun in farga ya cinye tuwon, sai yar miya kaɗan. Cikin mamaki na ce ko a ƙaro ne? Ya yi murmushi ya ce idan kina ganin babu takura. Na shiga cikin gida na ƙaro na dawo. In ban da zufa babu abin da yake saboda azaba da rashin daɗin abincin. Amma haka ya sa shi a gaba ya ƙara cinyewa. Na sake cewa ko a ƙaro. Ya ce idan kina ganin cikina ba zai fashe ba. Idanuwansa duk sun firfito saboda tsabar barkono. Tausayin shi ya kama ni. Ba ni ruwa. Kafin ya rufe bakin shi ne cikin gida. Na ce da Inna Dubu ta bani kwananta in zuba a Imran ruwa. Sai ta kwanto kuɗi a gefen zaninta ta baiwa yaro wai ya je ya siyo masa na roba. Har yaron ya kai bakin ƙofa na ce kai ka je da kuɗinka, Inna ta baka sadaka. Ta jiyo tana kallo na. Ni kuma na sa kai ɗakinta da kaina na ɗauko kwanan. Na je rijiya na jawo ruwa mai gare-gare, na zuba na juya zan kai mishi. Inna Dubu ta ce Zainabu Abu mai tagwayen suna. Na yi murmushi ina faɗin ruwan da muke sha kenan. Idan zai iya sha ya sha, in ba zai iya ba ai ba gayyato shi akai ba. Dan me za mu takura kanmu ina? Ai tun da Imran ya kafe ruwan nan a baki sai kwanan ya dire min. Ya kishingiɗa yana mayar da numfashi. Na zuba mai ido wata irin ƙaunar shi na ƙara ratsa min zuciya. Na ɗan rausayar da kai ina faɗin to yaya? Ya murmushi zuwa lokacin ya dawo cikin nutsuwarsa. Ke za a tambaya Zainab. Ya sake yin murmushi ya rufe ido ya buɗe tare da miƙewa ya zauna sosai. Wannan ruwan da kika bani sai ka ce Zamzam. Na ce kuma ka ga na rijiya ne. Kai amma dai garɗinsa irin na Zamzam ne. Kin san me? Mutane ba su gane ba ne fa. Amma idan har kana son ka sha ruwa mai tsafta, to ka sha na rijiya. Don an tabbatar da cewa ruwan rijiya mai tsafta kamar na spring yake. Na yi murmushi, da fatan dai ba santin ruwan kake ba. Maybe santin hannun da ya fito daga gare shi ne. Na miƙe ina dariya, don na lura son zance ne kawai yake yi. Zan je in yi sallah ya im, kai ma ya kamata ka yi harama, ka ji ana ta kiraye kirayen sallah. Ya ce to idan kin yi sallah ki roƙa min Allah ya bani sa'an neman aurenki da na zo yi gidan mutunci, gidan karamci, gidan su Zainabu Abu. Da daddare ma tuwon gero burabusko ne wa Imran da miyar kuɓewa, dan ba na ce taushe ba, tunda kuɓewa ce tsurarta babu ko ganyen alayyahu. Nan ma haka ya share abincin nan babu complain. Na sunkuyar da kaina, kunyar shi ta lulluɓe ni. Ni kaina na san ban kyauta ba, bai samu tarbar da ta dace daga gare ni ba. Sai dai ban san dalilin shi na rashin yin korafi ba. Babu mamaki yana daga cikin irin mutanen nan da ke karɓar rayuwa a duk yadda ta zo musu. Ko kuma akwai dalilin shi na yin hakan? Ko ya gane gwada shi nake yi ne? Shine dalilin rashin yin korafin? Gare ni dai duk gwajin da na masa ya lashe, bai faɗi ko ɗaya ba. Idan kuwa halayyarsa ce yin hakan, karɓar rayuwa a duk yadda ta zo, to irinsu ba sa shan wahala a rayuwa. Na cire kai cike da kunya da matsananciyar ƙaunar shi da ta cika ƙwayar idanuna. Ya taso daga mazauninsa ya zauna a gabana, domin akan kujera nake a zaune, yayin da shi yake zaune a gefen gadon Faruk. Ya kwantar da kanshi a masangalin kujerar da nake zaune, idanun shi a rufe ya ce Zainab dan Allah. Na kai hannu na rufe fuskata da tafukan hannuna ina murmushi. Wani irin farin ciki na ratsa ni. Na ce Imran me kake so ne? Ya ɗago a hankali ya cire hannuna da na rufe fuskata da shi. Muka zuba wa juna ido. Kai ka ce kowanne mu so yake ga adadin ƙaunarsa a cikin ƙwayar idon ɗan uwan shi. Ya marairaice iyaka kamar wani ƙaramin yaro da ke neman agajin mahaifiyarsa. Ya ce ki ce kin amince in sanar da malam maganar mu. Ba zan taɓa zartar da komai akan ki ba ba da yadda ki ba. Na girgiza kai da sauri. Ya ɗora yatsan shi a bakin shi yana faɗin shi. Kada ki ce min a'a Zainab. Kada ki min haka. Kada ki karya zuciyata. Kada ki sa in yi fushi da ke. Ban san wani irin hali zan shiga ba idan wannan karan kika ce min a'a. Na katse shi da cewar ba haka ba ne ya im. Da sauri ya ce to yaya ne? Ko da yake na manta, ke ba wannan magana kike so ba. Ba magana aure kike so ba. Tunda ba ƙaunata kike ba Zainab, sha'awata kike. Idanuna sun rufe, kunnuwana sun toshe da har nake manta haka. Nake yaudarar kaina da cewa yanzu kina so na, kina ƙaunata. Ya miƙe a saliɓe tare da juya min baya, ya kifa kansa a jikin bangon ɗakin. Ni ma na miƙe idanuna cike da ƙwalla, cikin rawan murya na ce Imran zagi na kake? Ya juyo a fusace, idanun shi sun kaɗa sun yi jawur. I'm not scolding you. Kawai ina gaya miki abin da zuciyata ke gaya min akan ki ne. In ba haka ba me kike nufi da ba za ki amince mu aure ba? Menene ribar soyayya ta haƙiƙa idan ba aure ba?
Kina ta gara ni yadda kike so kamar wani ƙaramin yaro. Shi ne na hutar da ki, na gaya miki abin da kike jin nauyin gaya min. Sha'awata kike kawai ba ƙaunata ba. Na kai yatsuna biyu na toshe kunnuwana, kaina ya min nauyi, kalaman shi suna suka na kamar allura a jikin ɗan adam. Na soma taku zuwa ƙofa ina share hawayen da suka zubo min. Daidai bakin ƙofa na tsaya na ce na gode, na kuma gode wa Allah da ya matsi bakinka ka furta abin da kake tunani a kaina tun gabanin mu aure. Babu mamaki nan gaba ma idan aka yi auren na ɓata maka rai ka goranta min da wannan. Amma dan Allah nan gaba ya im, ka dinga sauraron uzurin mutum kafin ka yanke mishi hukunci. Da haka na fita na ja mishi ƙofar. Kwana ne ina juyi akan gado, na kasa ko da rintsa idona. Ban ji daɗin abin da na yi wa Imran ba, kasancewar shi baƙo a gare ni. Wanda ya yo tattaki tun daga wani gari mai nisa, ya baro iyayen shi da ƴan uwan shi da muhimman al'amuran shi, ya zo gare ni. Bai cancanci haka daga gare ni ba. Sai dai na so a ce ya tsaya ya ji uzurina, wanda ko kaɗan bai da nasaba da abin da yake tunani, tunda tuni ya daɗe da shafewa a cikin raina. Na tabbata yadda na kwana juyi a gado, ya yi fiye da wanda na yi, kasancewar shi wani mutum da baya iya jura ganin fitar hawaye daga idanuna. Washe gari na haɗa mai karin kumallo mai kyau, kunun gyaɗa da soyayyen naman da su inna suka soya jiya. Na kuma soya mishi kwai da dankali na shirya a faranti. Na yi sallama kaina yana da yalwataccen mayafi. Yana tsaye sanye da ruwan bulan panjamis yana taje kanshi, da alama fitowar shi kenan daga wanka. Da haka ban iya ɗago ido na dube shi ba. Kamshin bathrobe ɗin da ya amfani da shi duk ya cika ɗakin. Na matsa na aje abincin akan tebur, yana feso min ruwan kamshi a baya kamar bai san da shigowar mutum ba. Har na kai ƙofa zan fita ya ce Zainab, na juyo na dube shi. Fuskar nan tashi babu annuri. Ya ce min zo ki ɗauki abincin ki koma da shi, ba na jin yunwa. Jikina ya sanyi. Na dawo cikin kujera ƙwaya ɗaya da ke ɗakin na zauna. Na kifa kai a tafukan hannuna kamar in kuka. Ya ci gaba da abin da yake. Ya gama ya ɗauki kayansa ya koma toilet. Ya shiryo cikin baƙar shadda rini mai ratsin ruwan toka. Ya fesa turare, ya zauna a gefen gado yana murza karin hularsa. Sannan ya ɗan ɗago ya kalle ni. To Zainab, sai in ce Allah ya sada mu da alkhairi ko? Na cire kaina a razana na dube shi. Lokaci guda zuciyata ta yi wani irin mummunan bugawa, ji kake dak dak. Amma na kasa magana. Sai hawaye shar da suka soma zubo min. Ya taso ya dawo gabana, ya zauna a dandar ya ƙasa. Da sauri ya sa hankacif ya fara share min cikin damuwa da rashin sanin abin yi. To ya kike so in yi Zainab? Me zan miki ki yarda ki aure ni? Me zan yi in nuna miki iya ƙaunar da nake miki a duniya banda aure? Amma kin ƙi hakan, akan dalilin ki da ban san shi ba. Ban san menene a zuciyarki ba. In na yi magana sai ki samun kuka saboda ni bani da ruwan hawaye. Kina azabtar da ni da hawayenki. Bayan na sha gaya miki bana so. Saboda Allah Zainab, wace irin ƙauna ce wannan? Tunda ni ban ganta ba, dole kuma in ce ba kya so na, ni kaɗai ne nake ta haukana. Na yi hanzarin kai mayafina na toshe mishi baki cikin kuka. Na ce wallahi ba haka ba ne ya'im. Jiya na so in maka bayani ka katse min hanzari. Kawai ina tunanin matsayina da naka ne ba ɗaya ba. Ni ba sa'ar aurenka ba ce. Kai mijin irin su mami ne, amma ni wace ce? Sakin baki yana kallo na cikin murmushi da mamaki da kuma jinjina yarintata. Daga bisani ya ce to Zainab, idan na bar aikina da kike tunanin ni wani ne, na baro gidanmu da iyayena da kike tunanin sun fi naki, na dawo ɗakin nan da zama, na koma aiki a gonar Baba Sa'idu da kenan. Za ki yarda ina ƙaunar ki? Wasu irin hawayen farin ciki suka zubo min. Ya yi saurin janyo ni ya rungume a ƙirjin shi. Yana iya jin wani irin bugu da zuciyarsa ke yi. Ya yi amfani da gilena wurin share min hawayena. A daidai lokacin kuma Baba Sa'idu ya zo shigewa cikin gidan, don ko ƙaran tsayuwar motarsa ba mu ji ba, domin mun yi nisa cikin wata irin soyayya, irin wadda harshe ba zai iya bayyanawa ba, sai dai bugun zuciya ya bayyana shi. Jin shekar kukan Zainab da kuma ganin ƙofar ɗakin Faruk a buɗe, ya sa shi mamaki, don bai san yaushe Faruk ya dawo ba. Sai dai ƙamshi mai taushin da ke fitowa daga ɗakin aina Imran ne. Ya ƙara so ya tsaya a jikin ƙofar yana sauraron maganganun da suke wa junansu ƙasa-ƙasa. Cikin matsanancin tashin hankali ya sa hannu ya ɗaga labulen cikin ɗakin don tabbatar da abin da kunnuwansa ke jiyo mishi. Imran ne rungume da Zainab sai hawaye yake share mata. A zahiri abin da ya gani kenan yana faruwa, amma sai idanunsa suka zarce, suka gano masa abin da ya fi hakan. Suka nuna masa abin da ba shi kenan ba. Suka zarce da nuno mishi wani babban al'amari da ya taɓa faruwa a ɗakin shekaru 18 da suka gabata tsakaninsa da mahaifiyar Zainab. Yau tarihi ya maimaita kansa. Ga Imran da Zainab na maimaitawa. Lalle yau girma zai faɗi, ko kuma a aikata da na sani irin wanda aka aikata a can baya, har kuma yau ba a fito daga cikinsa ba da kuma baƙin cikin da ya haifar. Abin da zuciyarsa ta fassara masa kawai shine Zainab na yi wa Imran kuka irin wanda mahaifiyarta ta dinga yi masa a lokacin da ta fahimci tana ɗauke da cikinta har wata 4. A cikin wannan ɗakin, a wannan mahallin.
Babban tashin hankalinsa shine, ai gara shi da uwar Zainab babu wata alaƙa ko yaya ta jini a tsakaninsu. Amma Imran ai yayan Zainab ne idan har an bi salsala, wanda aure ya haramta a tsakaninsu. Taɓeja. Tarƙa shi. Abokan hira, to ga zancen nan fa. Amma abin tambaya shine, wace ce mahaifiyar Zainab? Shin Inna Rabi ce ko kuma Nuratu? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.